Akalla dai mata kaso 25 ne cikin 100 ya zamanto tilas kowace jam'iyya ta kiyaye da shi a duk lokacin da za ta tsayar da nata 'yan takara a matakin ƙananan hukumomi ko ma na 'yan majalisar dokoki. Hakan ta sanya a halin yanzu, duk da cewa ba a samu mace 'yar takara ta neman shugabancin ƙasa a jamhuriyar ta Nijar ba, amma kuma matan sun ajiye takararsu ta neman kujerun ƙananan hukumomi da ma 'yan majalisun dokoki. Kuma mata irin su Marie Michel na daga cikin wannan kokowa a fannin neman kujera ta majalisar dokoki.
To ni abun da nake yi, ina yi gida-gida, ina shiga gida-gida, ina gani mutane. Kuma na yi wani meeting da matasa, mata da maza. Na gaya musu menene cikin zuciya na don mene ina so in ta yi deputation.
Sannan a hankali dai mata na samun horo da ke ba su damar samun ƙarin ilimi a cikin harkokin siyasa. Domin kuwa a hali yanzu mata da dama ne irin su Mai Mana ta Gama suka kori tsoro daga zukatansu kuma suka tsaya takara a mataki na ƙananan hukumomi, inda kuma ta yi kira tare da jan hankalin maza.
Maza kiran da muke musu, dan Allah su gane mata su ne iko, mata su ne kuri'a, suke kansu wurin bisa kujerunsu, su ne komi mata. Amma wurin a zo a raba sai su ce su mai da mata gehe, saboda wata na da ta yi lakwal, wata ba ta yi lakwal ba. Kenan kaga saman nan in an san inda aka ba su suka samu matsayinsu, na ƙasan nan akwai wurinsu, kuma na ƙasa da a ƙasa da nake cewa kamar akwai menager wa'anda ba su je lakwal amma cikin kokowa ba su tsoron wanda ya yi karatu, suna nan ƙasa. Mu ni nan ne ma matsalata, suna nan ƙasa ba a kula da su, don su ne a su ne ke mobilisation ɗin su hiddo mata, su ne ke nemo ƙuri'u, saboda su ke shiga gida-gida, talakawan nan da aka rena. Wallahi mata su ne a ƙasa. Ni wallahi kukan da na kai kenan.
Sai dai a baya ma ga birnin Yamai, su ma mata na sauran jihohi cikin wannan gwagwarmaya na neman a dama da su a fagen siyasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma Hajiya Kubra ya takara ce da ke neman kujerar majalisar dokoki ta ƙasa a can birnin Zandar.
Gwagwarmaya ta da ta sa ni ma siyasa ta mu ƙwato ma mata incin kansu. Sai ka ga wata ran mata 'yan uwanmu sun san mutumin da za su zaɓa ba in zaɓe ya ƙare ba su ƙara gani shi. Kai da ake gani kin da ka san ɗan uwanka ne sai ka zaɓe shi don gobe in ka zo ka kukanka wurin shi. Kuma da kwai matan da ake musu dubara a ce musu a ku zaɓe mu, in kun zaɓe mu zan mu ba ku wani abu, ko kuma ma a ba su wani ɗan goro. To ina jan hankalin mata, wanga zaɓewa kakka ya goro ya kai ka. Ka tsaya ka yi nazari ka gani wane ne yau in ka sa gaba zai cimma gurin da kowa yake so. Wane ne zaka zaɓa don ka san wannan in ka zaɓe shi zai maka zai aiki, zai aikin ƙasa fi sibilillahi.
Akwai dai ƙungiyoyi da suka shahara wajen faɗakar da mata kan muhimmancin su shiga a dama da su a fagen siyasar, domin ta haka ne ake ganin za a iya kulawa da bukatun mata. Ƙungiya mai zaman kanta ta FAD mai fafutukar ganin mata sun ci gaba a ƙasar ta Nijar, ta bakin shugabarta Nafisatu Idde, na jiran abubuwa da dama na ci gaba daga mata zaɓaɓɓu.
Abun da muke jira gare su in sun samu su san da lalle ba don su tai su zamna Assemblée nationale ko mairie suke a sun samu ya kare. Yanzu ne aikin ya kamata ya tashi gare su. Ya kamata in sun samu lalle su san da lalle matsalan mata da ya sa an kawo su wajen wurin nan, su san da lalle ya kamata su tashi saye su shaye hawayen mata.
A jamhuriyar Nijar dai, mata ne ke da mafi yawan kaso na illahirin al'ummar ƙasar, inda kuma ake ganin su ne a sahun farko a lokacin da ake kokowa ta siyasa. Amma kuma duk da haka wani lokacin sai a rinka yaba da su ba, ko kuma a rinka rufe idanu kan muhimman bukatun nasu.